Rikicin siyasa a ƙasar Peru na ƙara zafafa bayan wasu ministoci biyu a sabon gwamnati sun yi murabus, inda suke ƙorafi kan yadda ake amfani da ƙarfi wurin daƙile masu zanga-zanga, tare da kira kan a mayar da hamɓararren shugaban ƙasar Pedro Castillo kan mulki. Shawarar da sabuwar shugabar Dina Boluarte ta kawo ta hanyar dawo da zaɓen ƙasar baya domin kawo ƙarshen rikicin ƙasar da alama bai yi tasiri ba, ganin cewa majalisar ƙasar ta yi watsi da matakin. Kusan mutum 20 ne aka kashe arangama tsakanin masu zanga-zanga da jami'an tsaro a ƙasar. Tuni Majalisar Ɗinkin Duniya ta soma kokawa kan yawan mace-mace da kuma kama ƙananan yara a ƙasar.
Peru has been led by six presidents since 2018.
Wakilin BBC ce Peru ta yi shugabannin ƙasa shida tun daga shekarar 2018, kuma masu sharhi na ganin da wuya mulkin Ms. Boluarte ya ɗore sakamakon tsaka mai wuyar da ta shiga. Rahotanni daga ƙasar Mali na cewa an kashe wasu sojoji biyu masu aikin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a lokacin da suke sintiri a birnin Timbuktu. Haka kuma an raunata sojoji huɗu, ɗaya daga cikin raunin da aka ji masa ya munana. Gwamnan yankin da lamarin ya faru, Bakun Kante, ya ce sojojin da ke sintiri sun yi musayar wuta da 'yan bindiga har an kashe soja ɗaya da 'yan bindiga ɗaya. Ana dai tantama kan makomar sojojin wanzar da zaman lafiya a Mali sakamakon karuwar hare-haren masu iƙirarin jihadi. Ko a farkon shekarar nan ma sai da sojojin Faransa suka janye daga ƙasar. To, kuna shan labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo sun ce suna ganin akwai kusan mutum 160 da suka rasu sakamakon ambaliyar ruwa a Kinshasa, babban birnin ƙasa, a farkon makon nan. Gwamnatin ta Congo ta ce mutum 120 ne suka rasu sakamakon ruwa mai ƙarfi da aka yi a ranar Talata. Sai dai tun bayan nan gwamnatin bata sake bayar da wasu alƙaluman ba. A halin yanzu dai an kammala zaman makoki na kwanaki 3 da gwamnatin ta ce a yi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan gidaje 300 ruwa ya lalata, kuma da dama daga cikinsu an gina su ne a hanyar ruwa. Masana kimiyya na gargaɗin cewa matsalolin da sauyin yanayi ke haifarwa za su ja wannan duniya ta yi asarar sama da kashi 10% na nau'ukan tsirrai da dabbobin da ke cikinta zuwa ƙarshen ƙarnin da muke ciki. Masu bincike sun yi amfani da wata na'ura ta musamman domin yin gwaji, inda ta gano cewa wasu abubuwan za su ɓace har abada. Sakamakon ɗumamar yanayi, dabbobi za su rasa abin farauta, haka kuma tsirrai za su rasa ƙwarin da ke yaɗa musu furanni. Ministocin muhalli dai na tattaunawa a taron COP15 a birnin Montreal na ƙasar Canada domin kafa gidauniya wadda za ta tara kuɗi domin tallafawa ƙasashe masu tasowa kiyaye muhallansu. To, ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To, kamar yadda wataƙila kuka ji a labaran duniyar, ministoci biyu na sabuwar gwamnatin Peru sun ajiye muƙamansu bayan da zanga-zangar da ake a ƙasa ke ƙaruwa. Mako guda kenan da kafa gwamnatin bayan da aka kori gwamnatin shugaba Pedro Castillo, inda wadda ta gaje shi Dina Boluarte ke neman a matso da babban zaɓen ƙasar kusa domin warware matsalolin siyasar ƙasar. Sai dai majalisar ƙasar ta yi watsi da wannan buƙatar, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da Sani Aliyu haɗa mana.
Babu alama rikicin siyasar ƙasar Peru zai kau nan kusa, kuma babu alama zanga-zangar da boran da wasu 'yan ƙasar ke yi za su ƙare nan ba da jimawa ba. Rikicin da ya janyo mutuwar mutum 18 kawo yanzu. Rikici ne da ya fara cin wasu 'yan siyasar ƙasar, inda ministocin gwamnatin sabuwar shugaba Dina Boluarte biyu suka ajiye muƙamansu saboda nuna ɓacin ransu ga yadda gwamnati ke amfani da jami'an tsaro wajen murƙushe masu zanga-zangar ta hanyar nuna ba sani ba sabo. Ministan ilimi Patricia Correa da takwaranta na al'adu Jair Perez sun miƙa takardunsu na ajiye aiki, inda a ciki suka koka da yadda ake amfani da ƙarfin da ya wuce kima wajen dawo da doka da oda. Murabus ɗin ministocin biyu ya ƙara jefa wannan gwamnati cikin halin tsaka mai wuya bayan da aka kama tsohon shugaba Pedro Castillo yayin da ya yi yunƙurin rushe majalisar ƙasar, matakin da ake kallo a matsayin yunƙurin yi wa gwamnati juyin mulki. Magoya bayan Mr. Castillo, musamman a yankin Ayacucho, sun fusata matuƙa saboda yadda ake wulaƙanta shi kamar yadda suka ce, da kuma yadda aka raba shi da mulki. Kuma magoya bayansa na ci gaba da zanga-zanga a titunan manyan biranen ƙasar, suna neman a mayar da shi bisa karagar mulki. Suna kuma cewa har gobe shine shugaban ƙasar Peru.
A gaida Sani Aliyu da rahoton da ya haɗa mana. To, yanzu kuma sai Najeriya, inda zauren haɗin kan malamai na jihar Kano ya yaba da yadda aka gudanar da shari'ar Abdul Nasir Kabara, wadda ta kai ga har an yanke masa hukuncin kisa. Haka kuma zauren na ganin wannan hukuncin zai zama darasi ga masu aikata katobara irin tasa. Dr. Sa'id Ahmad Dukawa shine sakataren zauren haɗin kan malamai na jihar Kano, kuma ya yi mani ƙarin bayani kan matsayin zauren.
Matsayar zauren haɗin kan malamai jihar Kano shine shari'a ta yi kyau kuma ta yi daidai, saboda wakilan zaure sun bibiyi shari'ar sau da ƙafa kuma sun gamsu da yadda aka gudanar da ita, sun gamsu da shaidodin da aka gabatar, sun gamsu da yadda aka baiwa wanda ake tuhuma dama ya kare kansa. Don haka sun gamsu da sakamakon da kotu ta zartarwa wanda aka tuhuma.
To malam, ana ganin wannan hukunci baya rasa nasaba da siyasa ko kuma ya taɓa wasu ƙungiyoyi ko ɗariƙu na addinin musulunci.
To wannan kuma ra'ayi ne na mutane da suke so su faɗa abin da suke so su faɗa, suna da 'yancin su faɗa. Amma dai zaure bai san wata siyasa da take ciki ba, kuma shi bai wata siyasa ba zauren. A hasali wato zaure ya yi ƙoƙari ne ya rarrashi mutane su bi doka da oda, su haƙura shari'a ta yi aikinta, domin a kauce wa irin abubuwan da marasa daɗi da suke faruwa idan an yi ɓatanci ga addini, na yadda mutane za su ɗau doka a hannunsu su ce za su yanke wa wanda yi ɓatanci hukunci. Saboda haka wannan haƙurin da suka yi, ban san ko shi ne siyasar da ake nufi ba. In siyasar da ake nufi kenan, to siyasa ta zaure ta yi siyasa na haƙurƙurtar da jama'a su bi doka da oda, su saurari abin da hukunci zai fito daga kotu.
To malam, wasu kuma suna ganin cewa akwai wasu malamai da suke ambata irin waɗannan abubuwa waɗanda akan ji ko kuma aka zargi shi Malam Abdul da ambatawa ko kuma yana faɗa. Wasu na ganin cewa me yasa su ma ɗin ba ku kai ƙarar su ba irin haka?
To wataƙila ba mu ji su ba, ko kuma ba mu fahimci abin da suka yi kamar yadda muka ji Abdul Jabbar muka fahimta ba. Don haka wanda iji shi ya san cewar wato da abin da suka yi daidai ne da abin da Abdul Jabbar yi, su ma musulmi ne, dai musulmi ne suna da haƙƙi da 'yanci na su ma su gabatar da tuhumarsu. Kuma zaure sai da baiwa Abdul Jabbar duk wata dama na a zauna da shi a tattauna, na aika masa nasiha, na rubuta masa saƙonni a rubuce, na wallafa littattafai a aika masa game da kuskuren da yake yi. Amma ya dage akan ba kuskure yake ba. Ya buƙaci a yi muƙabala aka yi, ya ce lokaci ya yi kaɗan sai dai a ɗau dogon lokaci. Aka gabatar da shi a kotu aka ɗau dogon lokaci. Saboda haka idan da wani wanda ake gani shi ma ya yi haka, mu dai mun gan shi mun san shi, zaure zai ɗauki irin wannan matakin a kansa. Wanda kuma ba mu gani ba, wanda ya gani sai je ya kai shi kotu.
To malam, amma akwai masu zargin cewa tsabar ƙiyayya ce fa ta kai aka yi masa taron dangi aka kai ga yanke masa wannan hukunci na kisa.
To ai na ɗauka amfanin shari'a kenan don a kau da duk wannan zace-zacen. Wannan jita-jita ne da zace-zace, saboda haka ake zuwa shari'a a je a bincika a tabbatar gaske ne ko ba gaske ba ne. To idan aka ce kuma za a ajiye abin da kotu ta yanke a fi zacen zargi da zace-zacen mutane, wasu sun ce wasu sun ce, me amfanin shari'a kuma?
Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa kenan, babban sakataren zauren malamai na jihar Kano a Najeriya. Ta yau za a buga wasan neman mataki na uku a gasar cin kofin duniya, inda za a kara tsakanin Croatia da Morocco. Croatia ta kawo wannan mataki ne bayan da Argentina ta doke ta, ita kuwa Morocco a hannun Faransa ta yi nasara a karawar dab da ƙarshe. Ga Muhammad Abdu ɗauke da ƙarin bayani.
Kocin Croatia Zlatko Dalic ya ce za su iya ƙoƙarin lashe gurbi na uku a babbar gasar ta mola ta duniya ta 22 da ake yi a wasan da za su buga da Morocco idan an jima. Morocco, wadda a karan farko ta kai dab da ƙarshe, ƙasa tilo daga Afirka da ta yi wannan namijin ƙoƙarin a tarihin kofin duniya, ta tashi ba ci a rukuni da Croatia. Sannan ta yi nasara kan Belgium da Canada. A zagaye na biyu ta fitar da Spaniya bugun penalty a kakan nan. Sannan ta ci Portugal ɗaya mai ban haushi, sai Faransa da ta fitar da ita a dab da ƙarshe. Croatia ce ta yi ta biyu a 2018 inda Faransa ta lashe kofin.
Sunana Mamman Sani Umaru daga birnin Damagaram na Jamhuriyar Nijar. Gaskiyar lamari ina goyon bayan ƙasar Maroko 100% ba don komai ba sai don ta ƙara kafa wani sabon tarihi, kasancewa ta ƙasa guda ɗaya tilo a Afirka da ta kai wannan mataki, kuma muke so idan Allah ya bata iko ya kasance ta samu.
Matsayi na uku.
Bala Muhammad mai Manchester United daga jihar Taraba, ƙaramar hukumar Bali Local Gamma. Morocco dai sun haɗu da Croatia a Group F, sannan sun buga can jaras 0-0 kenan. To amma dai wannan wasa da za a buga yau na third place tsakanin su, muna ganin za su iya cin Croatia in Allah yadda.
Sunana Hali Marna daga jihar Sokoto. Hakika wasa ne wanda zai ɗan ja hankalin al'umma, amma dai fata na a wannan wasa shi ne a ce ƙasar Morocco ta ci gaba da kafa tarihi kamar yadda ta kafa a halin yanzu, kuma idan Afirka ta zama ta uku, kuma ta kawo mana wani ci gaba nan Afirka akan harkar ƙwallon ƙafa.
Musa na kowa daga